To, da Allah kowa ya kashe mic ɗinsa, ya haƙuri, saboda za mu yi recording na wannan class ɗin. So kamar yadda kake gani, idan ka buɗe cikin application ɗinka da za ka yi trading ɗin, abin da za ka fara yi shine ka fara sa market ɗinka a time frame. Ka fara zaɓen market ɗinka, gashi nan time frame kala kala. So za ka sa shi a babban time frame domin ka kalli asalin overall direction na market ɗinka. So gashi nan za mu sa market ɗinmu a babban time frame, sai mu kalli overall direction ɗin market ɗinmu, sai mu zo mu yi marking ɗin support and resistance domin mu yi amfani da wannan strategy mai suna support become resistance. So kamar yadda kake gani shine, gashi nan na zo har na yi marking guda ɗaya ma, na buɗe position. So bari in je in tabbatar muku da position ɗin da na buɗe ba na buɗe shi bane da ka. So ka gani ko, ga inda na buɗe position, na riga na yi marking ɗin wurin da kasuwa nake tunanin dama za ta juya. So gashi nan mun ɗauki riba. Gashi nan za mu sake shiga kasuwa, mun shiga kasuwa. So a kullum ina gaya muku, abin da ake so da kai shine ka fara fahimtar ina kasuwan take ƙoƙarin tafiya, ina kasuwan inda in ta je za ta juya, ka gane ko? So shine ainihin abin da ya kamata ka fi mai da hankali a kasuwa kenan. Ka fara tunani makaran kanka, shin me na zo yi ne trade ɗin nan? Me ya kawo ni na buɗe wannan application da zan yi trading ɗin? Abin da ya kawo ni shine na zo na winning trade, ba wai damuwa na ne in zo in birge mutane, in je in ta posting a social media ba, okay? So abin da za ka yi shine za ka zo za ka yi marking support and resistance kamar yadda kuke gani. So a duk lokacin da kasuwa ta bar wani previous high ko previous low wanda ta yi pullback, ka gane ko, inda ta yi pullback, so abin da ya fi cancanta da kai shine sai ka yi marking a previous high ko previous low din market. Idan ta yi pullback, inda kake tunanin market zai zo ya koma, so a wurin za ka ɗauki entry, a nan ne key level ɗinka yake. Misali, kamar yadda kuke gani a wannan trade ɗin, gashi nan in na yi marking, market ya zo daidai kan marking ɗina, nake shiga kasuwa. So ba wai magic ba ne abin, ilimi ne wanda kai ma ka iya applying ɗinsa kuma ka shiga ka riƙa samun kuɗaɗe a cikin kasuwa. So kamar yadda nake gaya muku, kowa ya kashe mic ɗinsa. Za ku ga za mu yi trade, akalla za mu yi trade 20. Ku irga mana loss da za mu yi, insha Allah ta'ala za ku sha mamaki yadda kasuwan zai kasance, saboda za mu yi amfani da wa'annan layukan da muke ta zazzanawa ne. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun bar market ɗinmu yau a 1 minute time frame, a shi za mu yi trading. Gashi nan market ɗin nan yana ƙoƙarin ya sake sauka zuwa wannan line. So gashi nan ya zo ya yi kissing da wannan wick rejection ɗin na previous candle ɗin da yake jikinsa. So gashi nan mun ɗauki position, market ya ci gaba da bamu riba zuwa blue line. So gashi nan daga blue line ɗin nan kuma market muna tunanin za ta sake zuwa ta yi respecting din, wato yau, wato gashi nan ta zo ta respecting. So in dai ta yi respecting dama shine za mu sake shiga kasuwa. So ta zo ta yi respecting kuma mun sake buɗe position, ba ɗaya ba ma ba biyu, mun buɗe position, ga su nan da ɗan dama. So kamar yadda kuke gani, yadda ake yin trading din kenan. Ita kanta growing din account din haka ake yin ta. So gashi nan mun zo mun sake marking a previous high a market din. So market ta yi pullback, mun sake shiga kasuwan nan. So abin da ya kamata ka riƙa mai da hankali a kai kenan a koda yaushe idan ka zo za ka yi trading. Na bar kula.